من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير وتغلق بها لنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaraka, yau muna rana ta 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira, wadda ta yi daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu tashi faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala: in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha fa huwa khairun lakum wa nukaffiru ankum sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Ina karatun yau ma ne kaza. In tubdu, Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu ana maganar sadaka ta ciyarwa da ta farilla da ta nafila. Saboda muhimmancin abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ko an yi wani to kuma sai a dawo da karatu. Saboda muhimmancin ciyarwa da muhimmancin ba da sadaka da taimakon wanda yake neman taimako. Saboda muhimmancin su, to Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya faɗa mu a baya cewa kada mu biye mu shedan. Shedan yana hana, bai so mu samu alkhairi, kamar yadda ya alƙawarin halakar da mu kowane lokaci. Ko ya rantse da girman zatin Allah cewa sai ya halakar da mu. To sai Allah sai ya faɗakar da mu cewa shedan wa zai zama mu alƙawarin talauci in muka ba da, da mugun aiki shi ne rowa. To amma Allah shi ko yana kiran mu samun gafara daga wurin shi da fadala daga gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga abin da Allah yake kiran mu, ga abin da shedan shi kuma yake kiran mu. To mu ƙoƙari mu amsa kiran Allah nan, kada mu amsa wa shedan nashi, mu kunyatar da shedan nan kada ya nasara, ya ga ana taimako abin da bai so yadda yake yi, ko ya bullo ma ta hanya mai kyau ya ce riya ce za ka yi, kuma ba abu ne bullo ma da wannan nan ya hana ka. Sai zo sai kanga ma cikin zuciya. To kawai kanga ma ka bayar, ka yi istighfari, ka nemi gafara a wurin Allah ka bayar, ya yi ka riƙe. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana so a bayar. Akwai sadaka da ake badawa a ɓoye, akwai da ake badawa a bayyane. Wanda makaranta jiya, ita sadaka zakka ta farilla, wannan wanda ake kira zakka, to an son mutum zai ba da ya bayyana don ya ta zargin talakawa, kowa ya san yana yi zama shaida gare shi na lahira cewa yana fitar da zakka. Kada ya yi ta sukake Bi cikin dare ya riƙa ba mutane, a ya bayyana ta a bayar saboda Allah. Wanda kuma ba ta farilla ba, to an so a ɓoye ta, amma ita ma ɗin ga wasu an so cewa su bayyana wanda za a yi koyi da su ne. Kamar malami cikin almajiran shi yana so da kyau ya yi, ya riƙa bayyana. Ko kana da ɗa, yaro yana karatu yana da kyau, sai ka ba yaron ka ce amshi ka kai wa malam don ya koyi alkhairi, don ya ga yadda ake alkhairi. A koya ma yaron alkhairi, a riƙa bashi yana kaiwa, ka kai ma yaron kaza. Yawa, ko wani abu ne haka nan, ko gishiri ne na naira 50 a kulle a ce an kin ka je ka kai malam. To yana da kyau, wannan sai ya tashi sai ya koyi alkhairi, sai ya saba da alkhairi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce in tubdu sadaqati, in kuka bayyana da sadakokin ku a nawafi, sadakoki na nafila, fa ni'ma hiya, to madalla da ita. In kuka bayyana ta aka ba, Allah ce madalla, ana so, ana son ta bayyana. Wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, aka yi ta a asirce, wa tutuha al-fuqara, kuka ba talakawa, to fa huwa khairul lakum, wannan shi yake alkhairi gare ku. Sadaka ta nafila, kamar irin yadda sahabbai suke, sai mutum ya kullo abin da zai kullo, in ya kullo sai ya ɗauka, sai je sai ya tura ƙofar gidan wani, in ya buɗe, ya rufe shi. In ya sa a ƙyauren buɗe yake, ba kulle yake ba, to sai ya ajiye kawai sai ya tafi ya tafi. Sai dai in ya tashi ya ga sadakai, bai san wa ya ajiye mai ita ba. Kawai an yi ta asirce, an ɓoye ta. To Allah ma yana son wannan, a yi ta asirta ta a ɓoye. Allah ce to in kuka yi haka, aka yi ta a ɓoye, ka sunka mai ka bashi, to fa huwa khairul lakum. Wannan shi yake alkhairi gare ku fiye da sadda aka bayyana ta. Ita sadda aka bayyana ta, ta yi shi wanda aka ba ɗin, shi kan shi ya yi dama ma, amma aka ba shi a asirce ba wanda ya sani, to shi ma nan wani takarimi ne gare shi. Wa huwa khairul lakum min ibda'iha, shi ya zama alkhairi gare ku fiye da bayyana ta din. Amma duka Allah na so, yana son ta bayyana, yana son kuma ta asircen. Ko kana yin ta asircen ko ta nafilance, to har ta bayyana ma ka riƙa yi. Wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. In kuka yi haka, za mu yi karkare muku wasu daga cikin zunubanku. Wallahu, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bima ta'maluna khabirun, khabirun masani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke bayyana, da abin da kuke aikatawa, yana sane da shi. Zai saka ma kowa da abin da aikin da ya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zo da khabiru, ba alimu ba ana. Domin shi khabiru masanin abin da ya koyi, wannan wanda kai ta koya, ka ɓoye ko, to shi yana sane da ita. Innaha in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Duk in ka aikata, in ka kai ta can ƙarƙashin dutse da na can ƙasan ƙasan ta bakwai, can ƙasan ta bakwai, ka kai shi ka ɓoye. In misalin ƙwayar bulbulwa ce, min khardalin, ka kai ta can ƙasa ta bakwai ka bayar, to dan lahira Allah zai zo da ita. An wuce ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta shida, ta bakwai, aka wuce, aka kai wannan sakharatu din, wannan farin dutsen da ke can ƙasan ƙasan ta bakwai. To ka kai ta can ka aje, to Allah yana sane da ita. Shi yana sane da ita, kuma zai zo ma da ita ranar tashin alkiyama. La tuzlamuna fatila, ko misalin fata ɗan dabino, Allah ba zai zalunce ka ba. In aka balle dabino, Wajen da akwai da ɗan wani abu, to kowannan kamar wannan in ka bayar, Allah na sani da shi, ba zai zalunce ka shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma kana rabbuka nasiya, shi ubangijin ka bai mancewa, yana nan yana riƙe da shi, bai mancewa, kuma lissafin bai haɗe mishi. Wani lissafin sai ya haɗe mai kai wannan, ashe wannan lissafin na wani ne ba na wani ba ne, wannan lissafin na wani ne, a kira shi mun mance ko ba a sa kaza ba, kai ke lissafin wani ne muka ba shi, na shi kaza ne ba kaza ba ne. To shi Allah bai rikice mashi lissafi, yana nan yadda yake. La yadullu rabbuka wa la yansa, ubangijin ka bai bace lissafin kuma bai mantuwa. To kowa ya ba da alkhairi na ana son ba da nan da duka Allah yana nuna muhimmancin bayarwa da illar rikewa. Yana so a bayar, yana kwadaitarwa da bayarwa. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, wata an kawo mata dinari 70,000, 70,000 da rana, amma tana azumin ta dauri da za ta yi buɗe baki sai da ta nema ta rabar da su, ta rabar da su, ba abin da ba ta ashe ta Barira babban yarinya ta nan ta dan ajiye wasu, ce dama na san ai haka, ga wasu nan na aji. An ce su ma ɗin kan ta kawo mata, sai ga wasu ta ba su. Sai da ta nemi ta kuma za ta yi buɗe baki da shi, ta bayar da wannan. To Allah na son mai bayarwa, yadda yake kin mai rikewa haka kuma yake son mai bayarwa. A koya kuma a riga koya ma yara, kowa ya koyi bayarwa. Na laisa alaika huda na haka ne kaga wannan ayat ta tsallake kenan ko?
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wa ma tunfiqu min shay min khairin fali anfusikum wa ma tunfiqu min khairin wa ma tunfiqu illa ibtiga'a wajhi wa ma tunfiqu illa ibtiga'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Allah Tabaraka wa ta'ala har yau dai maganar ciyarwa yake, maganar ciyarwa, maganar bayarwa, yana da kwadaitarwa, yana da kwadaitarwa. Laisa alayka huda. Wannan dalilin sauka wannan ayi, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in aka kawo sadaka ko ta zakka ko ta kowace iri, in aka tara, to har mushrikai in suka zo sai a basu, har mushrikai in suka zo sai a basu. To sai maza Allah ya ce a riƙe a babbasu, ko su ji haushi su musulunta, ba dan a zata da su, dan a samu su musulunta, dan a samu su musulunta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai sauka da aya: laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shiryar da su ba a kanka take ba, shiryar da su, shiryar su ya Rasulullahi ba ta a kanka, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi, wanda ya so ya shiryar da shi zai shiryar da shi, amma dai hana su a ya Rasulullahi, kada hana su, har mushrikan a basu. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina ji Ummu Habiba ce ko, mahaifiyarta ta zo, na ji Asma'u ce, Asma'u ce ta zo tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kan hadisi, ta ce mahaifiyata Ta zo tana so in tallafa mata, amma kuma tana mushrika, na taimaka mata? Maza da ce ƙwarai ku, ki taimaka mata, ki ba ta duk abin da take so ki ba ta. Kasance wata mushrika amma daga baya ta musulunta, ki ba ta. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwaɗan shiryarsu, kwaɗan shiryarsu. Shi yasa ma da aka je Badar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan wanda ke Badar, to sai manzo Allah sai ya mido ruwan gaba, aka bar ruwan aka in kafiran suna nan, su manzo Allah suna nan, kowa zai iya amfani da ruwa. Kawai sai manzo Allah sai ya aje na, sai Abdullahi bin Munzir ya kira bin Munzir, sai ce ya Rasulullahi, to zina inda muka aje, shin wahayi ne ko ra'ayi ne ko dubarar yaƙi ce? Muna ba ta fahimta. In wahayi ne kawai shi ke da sai sallama, in ko ra'ayi ne to akwai ra'ayin da za su zo da shi. Sai mu zalla ce a ra'ayi ne. Sai ce to mu muna da dubara ta yaƙi da muke a Rasulullahi, shi ruwan bayan mu za mu mai da shi, mu tare kafirai gaban ruwan, yadda dandanan kishirwa za ta kama su su raunana. Wannan shine dubarar yaƙi. Ko shi maza Allah shi har su kowa ya zo ya sha, sannan kuma a zo a cikin da yaƙi. Sai maza Allah ce to a yi haka, sai aka sai ce to a tashi a koma a mai ruwan ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ce tunda dai dubarar yaƙi ce, to akwai yadda za a yi. To ya Rasulullah, kada ka hana su abin ciyarwa nan, ka ciyar da su. Shi dai ba ta hannunka ya Rasulullah. Na da zalika wa damu hudan nasi ila dukhul fil islam. Kai dai ba abin da ke gare ka, inna ma alayka albalag wa ma alayka illa albalag. Ba abin da ke gare ka ya Rasulullah sai isar da aiki. Kai in ka kira to ka isa, ka yi naka ya Rasulullah. Misali mutane ne nan to can wannan ƙofar daga nan ciki sai aka sa sakata, daga can baya sai aka sa kwado. In aka zo budewa, shi na can ya buɗe da kwado, ƙofar tana buduwa mata buduwa, sai na ciki ya janye wannan sakata ɗin ko wannan sarrar ɗin. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe da waje, ya yi nashi, ya samu kuɗi ya buɗe, ya yi wa'azi. Amma buɗe zuciyar a sa wannan hasken ya shiga, to sai Allah tabaraka wa ta'ala. In ya janye dan nan sai ga mutum ya musulunta, da abu kaɗan sai musulunta. Wani sai an sha daga, wani duk a gama dagai sai ga abu kaɗan kuma ya sa shi ya musulunta. To sai maza Allah ya ta ciyarwa da kafuran da kowa, duk wanda ya zo sai a bashi, duk wanda ya zo sai a bashi. Amma ya ba su ruwa raƙumi 100, raƙumi 100, yana mashirkin shi bai cin alkhairin da aka yi, aka ba shi 100, aka ba shi wani garken tumaki da awaki wanda ba san ko nawa ba ne, garke guda ne aka ce ɗauka yana su. To ya zo musulunta, ya koma ya shiga garin Makka yana cewa kai, ku zo ku ba nan Muhammadu, wallahi ba mulki yake nema ba, duniya yake nema ba, yana kyauta ta wanda bai tsoron talauci kuma bai san tara dukiya. Manzo Allah ya raba su ba kowa a hannun shi sallallahu alaihi wa sallam, ya raba su daga shi sai bargon shi. Ko mun karanta hadisin Muslim, har ya taho sallallahu alaihi wasallam a wurin Hunain din da inda ya ba da wannan kyautar, Laraba nan na biye da shi ba a yi waki har suka kare. To sai wata kaya sai ta riƙe mai riga, ta riƙe bargon shi, ya tsammani ko cikin su ne wani riƙe, ya ce ba saka ma riga ta ba saura. Wallahi da ina da tumaki Sun kai adadin ƙayar da ke farfajiyar wannan wurin, irin daji ne kamar wannan inda ke da gezojin na gata ba iyaka. Ya ce da ina da su dabbobi, wallahi da na rabar da su gare ku. Ni ba za ku taɓa sami na ba, la tajiduni bakhilan wala kazzaban wala jabbaran. Ni ba za ku taɓa samu na marowaci ko makaryaci ko matsoraci ba. Maza da ya tsira daga waɗannan ɗabi'u saboda muninsu sai zana su. Ni ba marowaci ba ne, kuma ba makaryaci ba ne, kuma ba matsoraci ba ne, sallallahu alaihi wa sallam. Kowa sadaukantaka. An tambayi Sayyidina Aliyu, wa ya kowa sadaukantaka? Ya ce wa ya kowa manzon Allah ne. Ya ce an mu te kama zari bayan shi muke zuwa mu laɓe. Sayyidina Aliyu, an mu te kama zari bayan shi muke zuwa mu laɓe, sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya ce ka ba su ya Rasulullahi. To sai ta bayarwa. Duk wanda ya zo makaranta hadisin jiya ko hayye wani bil hush ya sa da hush ayi bakhilu lasu bakhilin. Sun ma alkawari, sun ba da zabi, ko dai su roƙe ni ko da ashar, ko da ashar ne sai sun roƙa, ko in ba su ko in sa ni cikin marowata. Ni kuma ƙara in ba su da sa ni cikin marowata. Saboda sharrin ruwa, kada mutum ya zama marowaci, kada mutum ya zama marowaci. Shi manzo Allah ya ce yadda kaga mutane ba su so ne, to shi ma haka Allah ke bai san shi. Dan su halitta ne, su ne kayan Allah. Dama to Allah ma wuri zaka je ka kai mai ne, ai su ne kayan shi. Ko? Yawwa, ka zo gidanka aka ce ga wani ya kawo ma kaza. Ai da daɗi ko? To shi ma haka Allah sai ga bayan shi nan ka ba su, yana jin daɗi. Ka ciyar mai da bayan shi. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi, to fa li anfusikum, kan ku kuka yi ma, kan ku kuka yi ma. Abinda ka bayar shine naka. Ya zo hadisin Bukhari da Muslim, sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, an yanka akuya gidan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce me ya saura cikin ta? Sai ta ce ai duka ta ƙare, saura karfata ɗaya ta rage, saura karfata ɗaya ta rage. Sai manzon Allah ya ce a to ai karfata ɗaya ta tafi, amma kingin suna nan. An gane? Su wannan shi za su ci, su aka bai cikin lissafi. Wancan wanda aka ba da, to shi yana nan, yana nan rubuce wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'in shi wanda aka bayar ɗin, to shi yana nan, amma wannan naka ne. Shi sana hadisi na Bukhari Muslim kuma ko manzo Allah ya ce wane ne cikin ku wanda dukiyar magadan shi ta hiye mai dukiya ta? Suka ce ya Rasulullahi, ya bayan sa dukiyar shi da ta magada ne. Manzo Allah ya ce to ai wadda kuke wahalar tsarewa kuke kula da ita, ta magada ce wadda hisabi zai biyo ba. Ta kan ita da baka damu da ita, wadda ka ba, wadda ba ka san ba da, to ita ce ta ka, ita za ta amfane ka. Wannan ta magada ce kake tsare musu. Halalu ha hisabu, haramu ha iqabu. Ta halal ita za a mai hisabi, ta haram ko ba mata hisabi, sai dai wuta. Ta halal ita ake mai hisabi. Ko akwai ingantaccen hadisin mutum ya zo ko hatta yus'ala an arba'in, mutum bai wuce sai an tambaye shi kan abu huɗu. Rayuwarka ina ka ƙarar da ita ne? Ina ka ƙarar da rayuwarka? Ƙuriciyarka me kai da ita? Ina ka tsufar da ƙuriciyarka wurin aikin me? Ilimin da kai, me ka aikata da shi? Ka yi aiki da shi ko ba ka aiki da shi ba? Amma da maza da wajen dukiya sai ce kuma dukiyarka sai an tambaye ta ina ka samo ta kuma ina ka ciyar da ita. Ina ka samo ta, ina ka ciyar da ita. Ina fata an fahimta. Ta ina ta hito, kuma da ta hito ɗin ina aka sarrafa ta. To Shi yasa aka ce shi ita dukiya, in duka ka ciyar da ita, duk yawanta ka ciyar, inda cikin aikin Allah ne, to ba a kiran ka almubazzir, baka cikin innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Duka ka bayar, to ba ce maka mubazzir. Amma in naira 1 kwandala ka ciyar da ita inda Allah bai so, to sunan ka almubazzir. Ina fata an fahimta. Almubazzaranci ce da ita inda Allah bai so, ko naira ce, to almubazzaranci. Amma ko nawa ka ciyar inda Allah yake so, to wannan ba a ciki ba. Wannan fa da anfusikum khairun li anfusikum, alkhairi ne ga kawo ku, za ku samu alkhairi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin ayi Bukhari Muslim ya ce ba hasada sai cikin abu biyu, ba hasada ta jin haushi ba, ta gibda, ta kishi. Yana ne hasada, hasada illa fi sanatayn ko ba hasada sai cikin abu biyu. Mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, irin su Arama suke karanta shi dare da rana, suna ƙoƙari cikin shi, to wannan abin gibda ne. Kai ma ka ce kai ma sai ka yi, ana son wannan, kai ma sai ka yi. Sai mutum, wani lafazin kuma ya zo, mutumin da Allah ya bashi hikima, ya bashi ilimi, kuma yake bayar da ilimin ga bayan Allah, to lafazin yana zuwa haka. Sannan mutumin da Allah ya bashi dukiya, mutum atahu ma da duka hu ta fi sabilillah, da wanda Allah ya bashi dukiya yake ciyar da dukiya cikin ɗaukar addinin Allah, to wannan ma abin gibda. Ka ce kai, ni abin da tashi ne kuɗin nan yi irin aikin da wani ke yi, ba jin haushi ba, wannan haramun ne. Ita hasada haramun ce, hasada ta kishi, ta gibda, ni ma sai na yi. Yanzu da ba a san ita ake yi, ta gida da mota, ta gida da mota, wani ya yi gida, ni ma sai na yi shi, ba a san wannan. Wani ya yi mota kaza, ni ma sai na yi. To ba a cikin abin da bayan Allah suke so a yi. Allah ya taimaka wa. Khairul la anfusikum, alkhairi ne da gare ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ce naka ne, kai za ta amfana. Kai ka bashi naira, to sai Allah ya baka naira 700 irin ta waje ne. Ashe kai ya taimaka. Ko kai ya taimaka. Shi Allah taimakon kai ne talakawa da za ka ba. Kwanan muke ji a wata ƙasa nan Bahrain, ga masu ba da sadaka ba masu amsa. Ga masu ba da, aka zo ana raba fam, wanda zai san duke shi ta kai zakka ya zo ya amsa. Ya ce in ka ga yadda ake layi, yadda ake layi, kowa yana so ya amsa ya cika abin da ke gare shi, abin da zai ba da ya fitar da shi. Ba su wanda za a ba wa, masu ba da wa. Wallahi, wato mu nan wajejen muna da riko da musulunci matuƙa, amma wani ɓangare muhimmi ba kuma na Allah, astaghfirullah, Allah bai taimake mu da shi ba sosai. Na taimako. Taimako a mana da rauni. Yanzu kila da wuya yanzu in ka bi garin nan mai mashin 10 ko 100 ko 50, in akwai mashin ɗaya da ya ware na Allah, da wuya. Wannan abin da ya samu ga wani ɓangare da ya yi za a ba da shi na saboda Allah. Ko wannan mashin ɗin, shi wannan na ware shi, amma wannan guda tara, guda 20, duk su je su nema kuɗi, amma ɗayan nan da abin da ya nema bayan wahalar shi, abin da Hubusi kenan ko wakafi ko ba mu da su. Amma sauran an kane ƙasashen Larabawa daga da wuya ka samu mutum wanda yake da adadin da ya kai wani adadi ba wanda ya ware wannan na Allah. Ya zama aikin haji, duk wani abin da ake ci wurin umra da sauransu, ba fa gwamnatin ke yi ba, duk mutane ne. Hubusi ne da wakafi, hubusi ne da wakafi. Wani na da shago, ya ware wannan shago, da abin da wannan shagon ya samu za a ciyar da shi cikin lokacin umra. Lokacin umra wani na da masu motocin nan, wannan motar ya ware ta, abin da aka samu ciki na masu kaza ne, ko lokacin aikin haji, lokacin ranar Arfa za a ciyar da mutanen Arfa. Amma duk wani abin da ake cewa ranar Arfa, duk miliyoyin mutanen nan, ba wai fiye wuta ba, abinci wanda ake kira abinci da duk naman da kake buƙata, sai ka amsa ka gaji da amsa ka bashi, ka koma kana ziddawa. Amma wallahi duk yawanci na wakafi ne da hubusi, ba gwamnatin ce ke yi ba, ba gwamnati ba ce take yi. Mutane ne, kowa ya hidda wani abu ya sadaka. Abinda kamfani na kaza ya samu, kishi kaza ciki ya tura shi. Su kuma kwamitin da aka tura ma man za su yi aiki, daɗi suke ji, za su taimaka bayan Allah, ba ga gararu ma sun samu hukumar su azurta kansu. Kowa alfahari yake. Wanda aka ce share daga in da ka riga sharewa daga nan zuwa nan saboda alhazai. Duk da yawanci masu aikin harama ba za ka taɓa gwamnati ba. Mafi yawan su wasu duk kamfanoni ke ɗaukar da wasu hidimar da za su yi ke kada alhazai su samu matsala. To mu muna da riko da addini da kula da sallah, amma abin da ya shafi ciyarwa an tsere mu nesa fitikiu fitikiu, ba mu ma san ana yi ba. Wallahi ba ma san ma ana yi wani aiki alheri. Sai ka kwana wuri, ka kwana lazumin maka, wani ya ciyar da rai ɗaya ɗaya ya zo ya wuce ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ga kai ne shi kuma Allah kullum yana son aiki da yake ta'adda, tsallakawa zuwa ga wani wanda zai amfani wani. Muna yawan hadisin Bukhari da Muslim ko na Abu Hurairah na wannan karuwa da shi shayar da kare, Allah ya yi mata. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, wai har dabba in muka ciyar da ita akwai lada ne?" Ce, ai duk wani abu mai hanta, in aka jika wannan hantar, to ai lada ne a wurin Allah rubuce. Karuwa ce. Hadisin Bukhari da Muslim, muttafaqun alayh. Karuwa ce, kuma ba rago ta ciyarwa ba, mutum ba, kare. Kawai kishirwa ta ji, ta zo ta samu rijiya, ta ɗebi ruwan, ta samu ta sa takalminta, kwabashin su ne hufi, ta ɗaura da gyalenta, ta jawo ruwan ta sha. Ta ga karen ya bi gehe-gehen rijiya inda ke da damshi-damshi yana lasa. Ko haka hadisin ya ce. Ta ce, yanzu yadda na ji haka ya ji. Sai ta sake kwalewa, sake ɗebowa ta bashi. Allah ce ta ni kuma na yafe maki. Kawai kare. Saboda Allah ke son ciyarwa. To nan dai, nan wajen ta'awun a an mu nisa fiti. Wallahi nesa, nesa, kuma shine sirrin musulunci duka. Shine sirrin musulunci wajen ta'awun. Muna da rauni sosai. Allah, da wuya ka samu mai hubusi ko wakafi dukka in ka tara attajiranmu na nan.
Ba mai kanti 100 ko 10 da ya ce abin da shago guda ya samu, kai ba ma duka abin da shagon ya tara ba shekara, abin da wannan shagon guda ya tara a shekara, to na 50% na bayar da shi ga Allah, ya samu wani ɓangare ba. Ko in ce na ba da shi wajen kiwon lafiyar al'umma. Duk ba mu da shi. In ciwo zai ci ka ya ci, sai dai ka mutu. Ko akwai? Ba ku sai ka jawo da kati mai 50, mai 20, yaushe za ka wanke? Ba mu da shi. Ka samu wani amintacce mai kemis wanda duk ya gaza ya zo nan. Ko mu da yake zuciya mu haka Allah ya ta ba lahiyar zuciya ba. Sai ga mai kuɗin ya je shi ma ne yake so a bashi. Wallahi, saboda rashin hankali, saboda rena Allah. Mai kuɗin ya zo shi ma ne yake so ya ci banza na talaka. Yanzu kamar Misira suna da kasuwanni na talakawa, wallahi ba ka ganin wanda ya wuce ta yana tunkara ya ci, sai dai me zai zuba ciki, me zai zuba ciki. Mu wani san za mu halka ba. Wallahi ba mu da wani abu, ba wani ko a familance ba masu wani tsari da suke da shi a family, a ce su wannan familin suna da wata gidauniya tasu, in wani ya mutu cikinsu, cikin wannan gidauniya za a kula da 'ya'yan wannan mutumin da ya mutu. Ban tsammani akwai. Ko akwai? Da wuya. Yasu yasu wani ya mutu ya bar yara, sai dai su ta tangaririya, ba matsalar su bace. Ba karatu, ba komi. Wannan kuma ba shi ne musulunci. Allah yana kallon in me muka yi can ciki. A familance, familance, me muka yi? Ina fata an fahimta. Wannan yana da kyau muhimmi mu lura da shi. Wallahi, yanzu da za ka je da ka ba da kuɗi, ka ce duk wani wanda ta kwage mawa, da Allah ga nan a riƙa a ba shi magani. Sai ka ga wani na da miliyan 1 ya je. Wallahi, har riguna na ya samu sai ya sa da a ba shi. Haba, kamar yadda na faɗa karatun yamma ne ko? Na ce ko a family family mu yi mana. Kowane family su shirya wani tsari wanda za su taimaka wa kansu. Ko abokai da abokai, wani, ka ga mutuwa zuwa take. An muka mutu ba mu san yadda za a yi ba. Zo mu yi gidauniya, duk wanda ya mutu cikin gidauniya a kula da 'ya'yan shi. Yanzu na ji Profesa Dama Bakari, kwanaki shekarun bayan shekara 5 da ta wuce, ya taɓa faɗa, ya ce akwai wata ƙasa da ya je, wannan lokacin bai yi ƙasar ba, amma tsari suke da shi, tsari suke da shi, kamar yadda sahabbai suke, sai a kulle ɗan buhu da abubuwa a ciki, sai a je sai a tura ƙyaurenka, da ya buɗe aka tura, sai a aji, sai a jawo a maida a rihe, sai a tafi. In ka tashi baka san wanda ya kawo, ga dai falala Allah nan. Ko? Falala Allah ga ta nan ka ɗauka. To sai to wannan tsarin su na taimakon talakawa marasa shi. To sai suka yi wani tunani. Sai suka ce to yara, 'ya'yan waɗannan waɗanda ake tallafa ma da kayan sawa da abinci.
Guda 100, to guda ɗaya wannan na Allah ne. Wanda yau an suka yi wannan 100 za a ba da ɗaya na Allah ne. In ya producing ɗin miliyan, to haka akwai wajen guda 1000 wanda na Allah ne. To sai aka kai su shaguna, sai suka ce to abin da za a yi, kada yaran su tashi cikin kaskanci su gane iyayensu talakawa ne, taimaka musu ake. Inda mu ba ma tashi ba mu kai, ina fata an fahimta. Kai amma kawo ma cikin ko ma bainal mala'i ne ma ka a baka, yaran ma tsalle za su. To su sun wuce wannan tunanin. So ake a yi yaran ka su gane babansu tallafa mai ake, ya kuwaye. Sai suka shirya supermarket kata irin na zamani ko ina cikin akai, sai aka yi kati irin wanda ake yanzu. In ka je Green House da yan dubu ɗinka za ka yi sayayya, sai ga ya mika ɗan kati har an ɗebi kuɗi kaya guda. Kai da yan biyu kana da dubu biyu kana da za ka kashe ta. To sai aka yi wannan katin don mabukatan iyayensu aka ba su. To kowane uba zai je da yaran shi duk ta kusa da shi. In ya je, komi ɗaya zai ɗauka, duk abin da yake so zai ɗauka. Komi ɗaya, komi ɗaya za ka ɗauka. To da ya zo wannan katin zai ba da. Fir, dama katin ba kuɗi ba ne, na lissafin abin da ya ɗauka ne kawai. Sai a ciro takarda a bashi. Sai su dawo yaran suna murna, baba ya je da su supermarket ya masa sayayya. Ba san ba taimaka mai ake. Wai ba su so a gane, yaran su gane taimaka ma babansu aka. Shi yasa aka yi wannan tsarin. Ina fata an fahimta. To yanzu sun wuce nan, sai suka yi wani tunani yanzu. To bana na ji wannan, to sai wani yake ba da labarin. Ashe nan Taki ne, Turkiya, Taki. Yanzu sai suka ce to ai kuma yara za su ga duk masu zuwa ya ku bayi ne. Ina fata an fahimta. ‘Ya'yansu za su ga duk masu zuwa ya ku bayi ne, tallafa masa ake, a sake tsari. Za su ga masu kuɗinsu ba su zuwa. Sai aka ce to masu kuɗi su ma za su, aka ce to kowa ya riƙa zuwa. Amma su sun ba da katin kuɗi za a hidda. Su kuɗinsu da aka hidda sai a je sai a so kayan sai a biya na wannan wanda suka ci. Ina fata an fahimta. Amma riba an samu. Kai. To da Allah da shi za mu kai na. Da Allah da shi za mu kai na. Yan Hausa bakwai da shi za mu kai wannan wurin. Da kyar. Sai masu kuɗin da sai a je sai a yamuci. Wannan ya kuma ya je ya ba da an cira. Yaro na gani. Wani mai kuɗi shi ma ya je ya ba da. To shi da ya ba da aka cira kuɗi aka hidda. Wallahi. Wajen taimako kan, ka, Allah ya sauka. Allah ya kamata mu farka. Kuma da rayuwa take taɓarɓarewa, take taɓarɓarewa, ya kamata mu farka daga baccin da muke ciki. Ko unguwa unguwa ne, masallatai masallatai, da sai mu jarraba. Ko kaka. Ko wanda ke zuwa wazifa ya mutu, ya bar 'ya'ya, ba abin da zawiya za ta yi. Kuma ba don haka aka yi zawiya kawai a zo a yi zikiri a tashi ba. Wallahi, masana'anta ce, makaranta ce, kamfani ce. Shi kenan, inda baba yake zuwa wazifan nan, ba abin da ɗan zai gani taimako daga wajen. Ba don kuma Allah ya hana su ba ne, me za su? A'a, ya hana su wani tsari za su yi. Wani tsari za su yi? Ba mu da shi.
Wanda wajen aramanci ya yi haske, a tura shi ya aramanci. Wanda wajen takanakal ya yi wani shi ta haske, a tura shi takanikancin shi. Kowa ɓangaren da yake injiniyarin ya yi a ya mai ya ta yi. In ciwo ya kama su uwar sai dai ta sai da za ta ta sai to aka miƙe da hula a nema nawa za a samu? Naira 1,000, 2,000 ne za ta yi? Ba ta yi, ba ta yi, wallahi ba ta yi. Kuma dole mu dawo mu ga mizani, dole mu dawo mu ga mizani. Mu ne mu kan mu ne kan kuma ba su kuɗi ba, da naira 50, 20, 100 muna iya tara dole ma ya ɗauke su don ƙaramin matsala mai magani shi. Sai ka mace wani yanzu ba da can ne ko shekara 2 ko 3, khalifan gidan Shehu Abdul Fatai ko da suka tara kuɗin maulidi da yake su kuɗin tara su ake. Sai suka to in aka gama sai a yi wasu abubuwa ko a biya wasu ko umara ko Makka. Sai suka yi wani tunani a samu masu matsaloli. Ƙarshe ma sai suka je prison su ga masu ƙananan matsaloli waɗanda wasu bashi ne, kasuwa ce ta kai su, aka je aka ɗaure su. Da kuka ya dawo, khalifan ya shafa da kuka, an ce ya daɗe ma ka zama ya kuka yi. Sai ga wani ɗan zawiye duka lokacin ba aka ji kana ji ko dubu su ma ɗan zawiyen ne aka ɗaure shi ba su labari. Ya ce yanzu wannan yana can, muka zo taron maulidi muka zanna muna cin wannan kayan jin daɗin da lemuka muna sha, da mai maza Allah zai kalle mu. Ko duka ya ce ko duka kuɗin taron maulidi ne mu tara mu an zo wani to ya yi daɗi wurin maza Allah ya yi wannan zama da za a yi maka da shi. Ɗan zawiya ne ba su ma sani ba. Sai da suka je suna neman waɗanda suke nema ko ba tare da kawai wane ne ke da matsala. Wallahi ina ga kawai haka. Allah ya sauka. Wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun koma irin mutanen da manzon Allah ke so ya aji ya bari irin sabon manzon Allah. Matsalar mu kawai ta mu duka ce. Kuma alhamdulillah muna gode ma Allah ba ko kaɗan ba. Na faɗa maulidin yamma muna da zawoyi a waje, wasu mun ɗora su bisa wannan tsarin har sun yi nisa. Wallahi masu garin suna yi mamu godiya. Wallahi mun ɗora su bisa wannan da mai kiran da kowa suna cin amfanin abu, suna jin daɗi. Wallahi ƙwarai ko wasu ina jin ba mu yi ɗan ƙoƙarin da muka fara masu bayan wata 2 ko 3 aka yi mahaifa bai da abin suna. Na ma na gaya musu, na ce duk wanda ya rasa abin suna ko kuka rasa ko duka, ba shi da ya rasa ba. Yanzu na mutum bai da abin suna duk taron mu na cikin zawiya sai dai ya ji kunya. Wallahi da yake su da akuya suke yi kawai nan da nan cikin abin da suka tara. Na ce to ku ɗauko ku sai ba su yi da kaiwa wani yi da cikawa cikin su asiri.
Mutane wajen biyar sun nisa. Nan muka so mu hara ta kiwa. Wallahi. A ba muka buɗe na zawiya, kowa ya tura ci ta kiwa. Amma dai mun gode ma Allah. Kuma za mu ci gaba insha Allah. Duk zawiyoyin da muke da su ne ƙauyuka, muna da zawiyoyi sun kai 100. Kuma muna ta yi insha Allah rabbi sai sun zama abin gwaji in Allah ya da alfarman Muhammadu Rasulullah. Yasa kula na ce maulidi bai karewa. Na ce in muka fara daga Rabi'ul Awwal har Rajab, har cikin Sha'aban mu yi maulidi cikin zawiyoyin da muke da su su kare ba. Wallahi, kuma muna ɗora su su zama wasu masu taimakon kansu da kansu. ‘Ya'yansu sai za su yi musu. Yanzu nan ko wani aka dace makaho, ba da zami da shi sai dai kama bara. Ba mu da wani tsari. Da akwai tsarin da za mu ba mu da shi. Ko keke ba mu iya yi na guragu. Dole mu zamo wayayyin da Shehu Ibrahim yake nema radiyallahu ta'ala. Abin da yake so ya bari. Allah ya taimaka mu. Allah ya taimaka mu. Allah ya tsaya mu da isan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah. Kada ku ciyar da dukiyarku sai dan neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da abin za ku ciyar, ku ciyar da shi dan neman samun yardar Allah. Dan neman samun yardar Allah. Burin mu kan mu mutu, mu san abin da muka aje mana baya, mu bar masa aiki. Insha Allah. Mu bar masa aiki. Mu ƙago masa aikin da za su ga lalle an bar masa aiki tikilla. Wanda kuma sun riƙe alkhairi, za a yabi ƙarshen su. Amma dai za mu ta baki mu da alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Har sai mun zama abin da za a yi kwatance. Shi daɗin in asusu ne, dan wane ya mutu to bai tsaya. Amma misali ni mai kuɗi ne, sai dai ta yi. In na mutu shi ke. Ina fata an fahimta. Amma wannan asusu ne muke da shi, foundation ne muke da shi. Na mu namu, nan da yau ya mutu, za a ci gaba. Wani ma ya mutu yi za a yi. Amma ni ne ke da su, ni ke da mutu shi ke. Kuɗin na magada ne. Wani ma bashi ma ba mata nan yake ba. Daidai kawai ke so ga ya. Ba sai sharɓe mai mota. Kawai shi ne za ta dame shi. Amma asusu ne muke da shi. Foundation ce mai ƙarfi. Mun tara kuɗaɗe. Kamar yanzu azumin da ina wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu. To, a sai kayan abinci a aika musu. A aika bakin gwargwado ko ba. In sallah ta yi, mu ga ya za mu yi masu kayan sallah. Shi ne abin da ya zo. Wallahi, Allah ya mana jagora. Na, wa ma tunfiquna wa ilaykum, abin da kuka ce na alkhairi, yuwaffa ilaykum. Allah zai cika muku wannan ladan. Wa antum la tuzlamuna, ba za a zalunce ku. Ba za a zalunce ku. Zai baka ita full, ya san abin da ka bayar, ya san abin da ka aji, ya san abin da ka tura cikin akawun ɗinka game da makaranta ba. La yadhillu rabbuka wa la yansa. Ubangijinka bai ɓace lissafi, bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya ko? Ubangijinka bai mantuwa. Yana nan riƙe da shi, zai saka ma kowa abin da za a saka mashi.
Ya yi ko? Na da minti wajen 5. To na Allah masu taimaka mu, Allah ka taimaka musu. Yan kasuwan, Allah ka musu taimako, ka buɗo musu kasuwanci ya dawo cikin hayyaci ne. Albarka annabi. Yan ma'aikatan, Allah ka ɗaukaka su, ka ba su matsayi da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa inda ya samu yana ɗan kwalbata, to Allah ya sa zama wani idan ruwa wanda za a yi ta tsotsa bai